Hausawa suka ce waiwayen baya adon tafiya. Kawai ina zaune yau sai na tuna wani abu da ya faru da ni shekaru da suka wuce. Na ce bari in sharing wannan labarin da ku. Duk wacce take addu'a tana roƙon Allah. Har wani lokaci kina ji kamar Allah baya amsa addu'anki. Yau ina son tunatar da ke cewa Allah yana sane da ke, Allah yana tare da ke, kuma addu'a ba ta faɗi ƙasa banza. Wasu shekaru da suka wuce ina sana'a daga Kano zuwa Aba. Akwai dai waɗanda maybe a comment section sai kai irin wannan sana'ar ko kuma suna kai har yanzu. Mukan je Aba mu saro kaya, irin tufafi kenan, sai mu zo mu saida su. To tafiyan nan tafiyan dare ake yi, duk waɗanda suka sani tafiyan Marco Polo. To na daɗe ina yi. To a wannan ranar, kamar yadda na saba a kullum idan zan fita, nakan fita da addu'a. Mafi akasarin lokuta mai gidana yakan ɗauke ni, da yake bus ɗin zai taso daga Kano sai ya same mu a Kaduna. Wani lokaci misalin azahar haka ko bayan azahar da ɗan wani abu, mun riga mun idar da azahar, a lokacin za su ɗauke mu a Kaduna. Sai mu kama hanya, tafiyan dare ce. Za mu yi sallar Magrib a Abuja, mu yi isha'i, sai mu ci gaba da tafiya cikin dare. Idan tafiya ta yi kyau, sai ka ga da alfijir mun isa Aba. Wani lokaci idan tafiya aka ɗan samu akasi, sai ga ƙarfe 8, ƙarfe 9 mun isa destination ɗin. Wannan ranar tafiyan ta ƙi tafiya, tafiyan ta ƙi tafiya, direban ne, motan ne, tafiyar dai ta ƙi. Muka yi ta tafiya, muka yi ta tafiya, muka yi ta tafiya, aka yi ta samun matsaloli a hanya. To tafiyar da ya kamata a ce idan ma mun ɓata lokaci ƙarfe 9 mun sauka inda za mu. To wallahi ina ga ƙarfe 9 muna wuraren su, kai, ba mu kai Owerri ba. Na safe kenan, ba mu kai Owerri ba. Da ina ga muna Owerri kusan 12 na rana. A Owerri nan ma sai da aka yi dambe akan canza motar nan. Su mopol ne, su wane ne, abubuwa dai suka hargitse. Na kira mai gida na, hawaye ya fara sauko min, na ce 12 ko Aba ba mu isa ba. Ƙarfe nawa za mu isa Aba? Kuma ni a dokan tafiya na first bus nake bi, ban taɓa bin wani bus ɗin ba first bus ba na dawowa. Saboda first bus shine guarantee, shine zaka same shi ba matsala in Allah ya yarda, sai ga da asuba kuma kun dawo Kaduna. To a duk yadda nake tsarin tafiya na, ni dai ka'ida ne yadda zan yi tafiyan nan, first bus da shi zan dawo. To 12 ba mu isa Aba ba. Ina ga ban tashi shiga kasuwan Aba sai ƙarfe 2. Hawaye ya riga ya fara sauko min, hankali na ya riga ya tashi. Na shiga kasuwan nan a gigice, ba natsuwa. Na yan siyayyan da zan yi ma ba wani natsuwa, ba komai, hakan na hargitse. Na yi wa'innan siyayyan ranar. Ina gama ban ma wani ɓata lokaci ba. Maza maza na juya na koma tasha. Ina komawa tasha, ina isa tasha, first bus ta riga ta fita. A ido na first bus ɗin ya fita. Kawai na ji wasu hawaye masu zafi na sauka mun. Ni karan kaina ban san me hasalar da ni ranan ba. Kwata kwata na rasa natsuwa da kwanciyar hankali. A hakan na raina ɓaci, ni alwala ne la'asar a tashan. Na siya ticket na second bus. Raina a ɓace. Wannan bus ɗin bai tashi barin tashan nan ba sai 11:30 na dare. A wannan lokacin na kira mai gidana na ce ni ina sa ran wannan sana'an zan haƙura da ita. Saboda idan akwai abin da na tsana shine in shiga wani bus, saboda na san sauran buses ɗin nan ba su da lafiya. Kawai za a kwashe mu ne mu je mu yi kwana da kwanaki a hanya muna tafiya muna wahala. Ya ta ban haƙuri. Da hawaye dai a ido na haka da aka tada motar nan 11:30 na dare aka fita a tashar nan. Muna cikin tafiya dai normal dai, dama in aka fara tafiya addu'a baya barin baki na. Na riga na yi magrib, na yi isha'i dama a tashan kafin mu tashi. Ayatul Kursiyu ne, Falaki da Nasi, Kul huwallahu ahad, kowanne duk wanda ya zo min yi nake, kowanne lazimi ya zo min yi min nake, dama haka na saba tafiya na. Ina dai ta yi amma raina fa a soye. Irin dai kawai ranar dai kamar na yi tafiya marasa. Muna cikin tafiya, muna cikin tafiya, kuma wallahi ni ba gwanar bacci ba ne, duk da tafiyan dare ne. Nakan yi observing irin tukin da direbobin suke da sauransu dai haka dai. Ba na daina natsuwa sosai idan ana cikin wannan tafiya. Ƙarfe 2:30 na dare sai bus ɗin ya haska gefen hanya. Wallahi wata ƙatuwar rami, wannan first bus ɗin ta juye upside down a cikin wannan rami. Ina ganin wannan abin kawai na fara kuka. Ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Rabbi, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ban san iya adadin istighfarin da ne a lokacin ba. Ne ta Allah ka yafe min, Allah ka yafe min, Allah ka yafe min rashin haƙuri, Allah ka yafe min rashin haƙuri. Ana ta ciro mutane, wasu a karye, kai a fashe, mata, maza, ga su nan an shimfiɗa su akan titi, ana A wannan lokacin na fahimci yadda Allah ya hana motar da za ta kawo ni garin nan tafiya, kurum don ya hana mu shiga wannan motar da na saba shiga. Wallahi wannan abin ya faru shekara da shekaru, amma duk sanda na tuna shi sai na yi hawaye. Saboda irin soyayyar da Allah ke mana wanda ba mu san shi ba. Mafi akasarin lokuta ba mu da godiya ma akan wannan rufin asirin da Allah ke mana. A ranar ga baki ɗaya jikina ya mutu, na yi ta kuka. Na kira mijina na ce, "First bus ya faɗi cikin rami, first bus ya faɗi cikin rami." Wannan labarin ina ba da shi, 'yar uwa, don ki sani. Wallahi, wallahi wani lokaci jinkiri ba ƙaramin rufin asiri ba ne, ba ƙaramin rufin asiri ba ne, ba ƙaramin kyauta ne daga Allah ba. Amma nature ɗinmu ne na 'ya'yan Adam, ba mu da yawan haƙuri. Za mu roƙi abu sai mu ga ya zo mana ta wani siga. Zan bar gidana, zan yi addu'a, Allah ka kare ni, Allah ka sa in je lafiya in dawo lafiya. Amma fa a lokacin da Allah ya hana motar nan kai ni da wuri, ban yi tunanin cewa alkhairi ne ba. Amma daga ƙarshe wataƙila ko da na mutu, in kwana na bai ƙare ba, da na ji raunin da ba zan ji daɗi ba. Addu'a ya kare ni. So wannan saƙon da nake bada a yau ba na wani abu ne. Idan kina roƙon Allah wani abu wanda har yanzu baki gani ba, ki haƙuri. Idan kana roƙon Allah wani abu wanda har yanzu baka same shi ba, kai haƙuri. Akwai tanadin da Allahu Ta'ala yi mana wanda idan za mu yi haƙuri za mu tsince shi a gaba. Allahu ya sa mu dace. Amin.